Mama, na kama miki gidan haya. Ina so yau ki bar gidan nan.
Ka kama min gidan haya?
Saboda rikicin da yake faruwa tsakaninki da matata, abin yayi yawa, abin ma sai ƙara hawa yake yi. To wataƙila in kin bar gidan nan a ɗan samu sassauci. Rikicin yau daban, na gobe daban. Haba, ni wallahi abin ya ishe ni. In kuma ba za ki zauna a gidan hayan da na kama miki ba, akwai gidan ya Ibrahim, akwai gidan ya Bello, akwai gidan Yusuf. In so ko can sai ki koma, wataƙila a ɗan samu sassauci akan abubuwan da suke faruwa. Dan ni gaskiya abin ya ishe ni.
Haya fa kace ka kama mu.
Eh mana, mama.
To shikenan. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin.
Allah ya yi albarka.
Let's watch this.
Hello, Boka. Boka, aikinka na kyau. Alhamdulillahi, Allah na gode ma.
Kar ki ƙara gode wa Allah. Baki da hankali ne? An faɗa miki muna miki aiki saboda Allah ne?
Kaga, ya haƙuri. Yanzu abin da nake so, boka. So nake a mallake min shi. A raba sa da ƴan uwansa, a raba sa da kowa nasa sai abin da na ce.
Hajiya, wannan aikin dole sai kin daina sallah domin ki ba mu haɗin kai mu yi aiki yadda ya kamata.
Na sani, shi yasa nake son aikin ka.
Za ki daina sallah na tsawon sati 2, kuma za ki kawo mana silin gashin kan mahaifiyarsa.
Gashin kan mahaifiyarsa?
Shi ne mahaɗan sihirin da za mu raba sa da danginsa gaba ɗaya.
A wannan ai ba komai ba ne. Shikenan boka, kar ka samu damuwa, ina nan zuwa.
Sai kin zo, hajiya.
A gida yayi. Lalle gida yayi. Au, nan ne gidan hayan da aka kama miki? To ai ni ban ma ga laifin gidan ba. Dama nan ne ya dace da ita. Amma kawai an je an ajiye ta a cikin daula tana takura wa mutane. Oh, sallah ma kike? Kina addu'a? Ni fa baran tsaya jiran ki ba. Ba ni da lokacin ɓata lokaci. Bari in yi abin da ya kawo ni.
Gashin kaina kika yanka?
Eh.
To me za ki yi da shi?
Ina ruwanki da abin da zan yi da shi? Kina da matsala ne? Bana son gulma.